Wata ya bulla, jinjirin watan mene? Shawwal. Zai bi waɗannan, zai dace da ranakun da ba Lailatul Qadri ba, zai dace da ranakun da za a dace da daren Lailatul Qadri, sai ce zai wannan sadakokin. To abin da zai fita da shi shine ta hanyar wannan lissafin zai fitar da lada ba naira ba a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Sai malamin ke cewa ya rantsi da tsarkin mulkin Allah, ba wai zunubin ka kai ba, kai ɗin nan. Idan akwai kakanka na 73 a tattaro 'ya'yan da ya haifa zuwa kanka, wallahi ya rantse da Allah, in dai ba akwai abin da ya kasance kafirci ba ne ko shirka, Allah kaf sai ya gafarta muku zunuban. Yanzu jama'a, wannan ba dama ba ce? Kana da garanti da lasisi Ramadan mai zuwa zai zo ya same ka? To me ka tsaya, menene kake ka tsaya bata lokaci? To wannan jama'a yana daga ciki wa anfaqu mimma razaqnahum. Sai Allah ce ga yanda yake so a ciyar sirran, sirran. Wannan shi Allah ya fi so a karan farko, sirran. Ya sirran yake? Yanzu kayan miya za ka ciyar, nawa ka ware? 100,000 ce. Sai ka siyo envelope ɗinka, sai ka sassaka dubu goma goma, kila 5,000 5,000. Sai ka bari gaba ɗaya sai an gama sallar isha'i, kowa ya je ya natsu a gida. Yanzu babun da ake buɗe a gidajen mutane shine babun tunkaran hidimar sallah. Wani yana nan 'ya'yan shi wallahi ihu suke mishi, matar shi tana zumbura mai baki, ko ba haka ba ne? Me dalili? Saboda bana ba harka, yana cikin yanayi. Allahu akbar, miskini bayan Allah ba kuma yadda zai yi. Yana nan ya saka Allah a gaba yana roƙon shi, amma ta zumbura mai baki. Abinci ma sai an mai latti za a kawo mishi saboda an gabe da shi. Saboda kaga wani lokacin za ka ga mace tana mijinta biyayya ne in ta ga eh mana, amma in ba hali sai ga kawai ita tana ganin ai kafaɗa da kafaɗa suke da shi, ko ba haka ba ne? Zai iya faɗa, ita ma ta faɗa. Yanzu ba mai doka a gidan saboda ba abun duka, ita ce naira. Ba haka ba ne jama'a? Irin wannan wallahi za ka same su a cikin al'umma. Sai ya ji ka ce assalamu alaikum, alaikum salam, yana dosowa ƙofar gida, kai san yadda kai cikin duhu ka ɓoye fuskarka, kawai sai ka miƙa mai ka ce amshi, ka canza murya in ma ya san muryanka yadda ba zai gane ba, karɓi nan. Ya ansa. Wallahi in aka dace wasu a daren ba za su yi bacci ba, saboda yanayin yadda kake ciki da ka fitar da shi, ka san kamar yadda tashin hankali ke hana mutum sukuni, haka murna ma tana sa mutum ya bai bai da bacci. Sai ka ga da kila bai damu da bautar ba, tashin hankali ya hana shi natsuwar da zai zo ya bauta ma Allah. Yanzu ka saka mai farin ciki, he ga da zaman banza, bari ya zo masallaci shi ma yau a kiyamu a yi tahajjud da shi. To kaga yanzu nan gurin baka ci riba guda biyu ba. To mawadata, wannan ƙalubale ne a gare ku. Wallahi ka je ka gwada wannan. Wani bai da ɗan ƙyallen, ko da ƙyallen ka siya ka je ka yi irin wannan abin da shi, wallahi za ga abin da Allah zai maka a cikin rayuwa. To wannan yana daga ciki, shi yasa Allah ce sirran, su fara ciyarwa a ɓoye, ce wa alaniyatan. In har kana da tunanin imaninka yana da ƙarfi, riya ba za ta iya shiga ba, to ka ciyar wa alaniyatan ɗin, a fili a sarari. Mun gane ko? Sai Allah ya ce wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, sai kuma suka tunkuɗe mummunan aikin da suka yi da kyakkyawa. Da ka san ka saba ma Allah ta hanyar kaza da kaza da kaza, wani adadin abin da ka sani na zunubi, to yanzu ka bi shi da wani adadin da'a da kyautatawa. Yadra'una kenan bil hasanati sayyi'a. Allah ce ula'ika lahum uqubad dar, wannan su suke da ƙarken gida, watan dacewa da wani gida a ƙarshe. Sai Allah ya ce uqubad dar, wannan badal ne, me mubaddala lahu? Ya ce jannatu adnin, ai jannatu iqamatin kenan, aljanna wajen zama, aljanna inda za a sa su tare, inda za su dawwama, za su zauna a nan, ita ce jannatu adnin, jannatu iqamatin. Yadkhulunaha, za su shige ta. Sai Allah ya ce wa man salaha, ai wa man amana kenan, da wanda ya zama nagartacce, wato wanda ya imani. Sai Ubangiji ta ce min mene? Min aba'ihim wa azwajihim, daga iyaye da su wane kuma mata. Ai za ka so a ce in ka dace da gidan aljanna mahaifinka shi ma yayi mene? Annabawan Allah ba abin da ya sa hankalinsu ya tashi kenan ba.
Ibrahim ka dube ce ya abati lima ta'budu ma la wala yughni, ya abati la ta'budu shaytan, la ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni. Kaga duka wannan ba baban yake ta magiya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da babban shi wane? Abu Talib ba ya mutu ba akan illa ba. Ya koma ya je yana roƙon mai Allah, ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Ba haka kai ba, kashi ashe nagartattun bayan Allah ba su so su kaɗai su tsira, a suna so duk wani wanda ya jibince su shi ma shiga cikin wannan tsira, cikin wannan abu. To shine Ubangiji ta ala cewa man salaha, da wanda ya zama nagartacce min aba'ihim cikin iyaye, wa azwajihim da mataye, wa zurriyatihim da ƴaƴaye. Kaga duka wannan family ne gaba ɗaya Ubangiji ta'ala ya ɗauko hoton shi ya aje mana ana. Duka za su shiga aljanna. Kaga me islahin shine wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum biimani kenan. Shine wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Ya Allah ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin. Ga mala'iku kuma suna shiga suna yi musu ɗawainiya ta ƙofofin gidan aljanna. Suna ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, bima sabartum, da haƙurin da kuka yi a gidan duniya, kuka sha rana, kuka sha yunwa, kuka sha kishin ruwa, kuka zo kuka tsayu a dare, kuka raya dare. Wannan abin shine suke haƙurƙurtar da masu imani a kai irin abin da aka fuskanta na bauta ma Allah na biyayya a gare shi. Mun gane? Ce wannan ribar haƙuri kenan da kuka yi, shine bima sabartum, lallai an samu ribar haƙuri, ko ba haka ba jama'a? Ka duba lokacin da aka wuto ba lokacin ɗari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce yana daga cikin alamar imani, manzon sallam ya ce isbaghil wudu'i fil makarihi. A wannan lokacin ɗari ne ba, amma manzon sallam ya ce ai yana daga cikin amanar imani watan ayi alwala kuma a kyautata ta lokacin ɗari. Ai kaga wasu a lokacin sanyi za a ga wanke fuskan an zo sai su wanke iyanan gurin. In an zo hannun sai su dan wanke iyanan haka. Kaga wannan ba alamar imani ke. Amma kai ka cuccuɗa, kai waddal, ko ba ka ba, kai ka tsatsefe, ka zo masallaci yana kaɗa ka. Manzana sallallahu ya ce kuma su waɗanda suke tasowa daga gidansu zuwa masallaci hanya da duhu, manzana sallallahu ya ce bashiril masha'ina bin nuri tamu yawmal qiyama, bashiril masha'ina fi dhulumati layli bin nuri tamu yawmal qiyama. Ku yi albishir, ku faɗi ayyukan alkhairi ga waɗannan da suka yi waɗannan ayyuka da wani cikakken haske ranar alkiyama zai tabbata a gare su. Su ne wanda suka taso daga gida zuwa masallaci cikin duhu. Wannan akwai wani haske a tamu, maza sallame ce hasken cikakke ne, saboda ai ranar tashin alkiyama wasu hasken su zai mutu. Ranar tashin alkiyama ba Allah ya faɗi mana wannan idan shamsu kuwiyar ba, wa idan nujumu mene, duk za a tafi da su, ba wani haske ba a ranar. In ka ga mutum da haske, hasken imani ne. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nurun fama lahu min nur. Duk in ka ga mutum da haske na imani ne, shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce mana su waɗanda suka yi imani suna faɗin ya ayyuhal ladina amanu, eh Allah ya ce tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ahu. Ranar su masu imani suna tare da manzon Allah. Allah ya ce nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. Hasken da suka je da shi na imani yana kai komo gaba gare su da baya gare su. Shine ranar munafikai za su ce in zurna naqtabis min nurikum, ku dan jira mu. Su munafiki bai da haske da kafiri ko to tafiya da ake yi ga kuma hatsari a hanyar, dan akwai gadan sirati bainal jannati wan nari. Shine munafikai za su ce in zurna naqtabis min nurikum, da Allah ku jira mu dan samu hasken naku mu ma mu haska hanya. Sai a ce musu kilar ji'u wara'akum faltamisu Nura, ku waigo baya a jona muku naku hasken. Suna juyawa faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu ba min Qibalihi al'azab yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakin. Abin da ya zai faru kenan shine suke cewa Ubangiji ta'ala ce yas'a nuruhum baina aydihim wa bi ayman, hasken yana kewaya su yana musu idawa, sai su riƙa roƙon Allah, rabbana atmim lana nuran, Allah ka cika mana hasken nan kai ya ɗauki. Al-imam Anas dan Malik radiyallahu anhu ya ce ranar tashin alkiyama wasu za su zo da haske gaba ɗaya, ba su da haske a ko'ina he a wannan ƙanƙanuwar ɗan yatsa. Sannan wasu a ƙanƙanuwar ɗan yatsan bai fi faɗin ƙumba ba. Wani ya ce a'a, yana akan ɗan yatsan ne da shi suke haska hanya, shi ne gwargwadon imaninsu. Wasu gaba ɗaya imaninsu gaba ɗaya jikinsu ne, duk inda suka dusa ya ga falau yana kashe ido. Amma ya ce wasu bai wuce nan ba. Ya ce to wasu ma duk da bai wuce nan ɗin ba, a nan yana kamawa yana sisin yana ɗaukewa, sai ya ɗora ƙafa a siraɗi ya ɗin ya ɗauke, sai kuma ya ɗan ƙyalla. Wannan fa yana da imani kenan ma fa. Shi munafiki ɗuɗɗum ne fa, ɗuɗɗum ne gaba ɗaya da kafiri. To shi ne suke cewa rabbana atmim lana nurana, Allah ka cika mana hasken mu har mu tsallake sirati, wa ghfir lana, ka gafarta mana inda muka yi tuba-tubai, kar sai mun je hasken ya ɗauke mu rasa rai. To kaji yadda haske zai kasance ranar tashin alƙiyama, haske na imani. Bayan imani ba wani abun da zai samu haske. To ya za a samu haske irin wannan dauriyar da za a yi akan bautar Allah? To shine manzo sallallahu ya ce bashiril masha'ina fi zulmatil layli bin nuri tami yawmal qiyama. Ku yi albishi ga masu tahowa masallaci cikin duhun dare da cikakken haske. Kaga hasken wani iri? Cikakke, in ji manzon Allah. Mun gane ko? Ai mu yanzu da muke zaune a Najeriya, wallahi wannan abin da annabi ya faɗa za mu iya gane shi. Coci da in ka siyo ta tana lafiya ne a 'yan wasu kwanaki, tana fara ɗan kwana biyu ya kaga he an bubbuga, he an kwankwashe ta, ko da sabon siɗi ko kake mata, ko ba haka ba ne? To wasu imanin su sai an ɗan kwankwashe shi a lahira tukunna, ba wai haka yake garanti ba. To Ubangiji ta'ala shine ya ce waɗannan sun yi haƙuri ne, shi yasa mala'ikun suka ce salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda irin wannan haƙuri da kuka haƙurƙurtar da kanku kuka bi Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Suka ce fa ni'ma uqbad dar jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. To su ne walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum, zuri'ansu sun bi su akan wannan imani. Kamar yadda muka ji waɗannan malamai sun fassara irin waɗannan ayoyin cewa zuri'an lallai sun bi su akan irin wancan tafarki. To alhaqana bihim ay alhaqana bi dhurriyyatin abna'ahum as-sigharu alladhi lam yablughu al-amala, za mu haɗa su da wannan zuri'a ta su. Falha'u wal mimu ala ma'ana al-qawl adh-dhurriyya. Wa qad qala Ibn Kathir, Ibn Kathir ya ce wa ma alatnahum bi kasri lami wa ma alitnahum. Wata riwaya kenan ta Ibn Kathir, alitnahum, mun gane. Wal baqun, sauran jumhur sun karanta ainihin wa ma alatnahum. An samu daga Abi Huraira, wannan riwaya kenan, ya ce alatnahum bil maddi. Qala Ibn al-Arabi alhata yahlitu alatan wa alatan. Wannan abin da yake nufi na qasahu kenan. Wa ma alatnahum, ba za mu rage daga wani abin da suka aikata ba. Wai yanda za a haɗa naka zuri'an da kai, to ba wai an rago wani matsayi naka ba ne za a ƙara musu sai a haɗa ku a tsakiya. A'a, su ne da darajar ka Ubangiji subhanahu wata'ala zai ɗaukake su, he ya ɗaga su, he ya haɗa su da kai ranar tashin alƙiyama, sai ya kasance martabar ta shafe su taka da ka jajirce. Mun gane ko? Aka ce wanda daga cikin magabata ya jajirce yana sallar dare, sai iyalan shi suka ce wa wannan sallar daren da ka jajirce kana yi menene amfanin shi? Ya ce ko amfanin bai zo a kaina ba ina cikin ku, to zai zo lokacin da ba ni a cikin ku. Watan yanzu da ka dage kana ka jajirce kana bauta ma Allah, ko kai a zahiri baka ga amfanin wannan abun ba, Allah ba zai wulakantar da wannan aikin ba. Wannan yana daga cikin fassaran, ɗaya daga cikin fassaran mabambantan kalmomin wannan abun, alitnahum ko alatnahum.
Ai an qasnahum, ba za mu rage ba ko ba za mu tozarta ba. Aikin da kai Allah ba zai tozartar da shi ba. Wallahi zai sa maka shi akan zuri'an ka su zama mutanen kirki, su zama su ne manya-manya. Ubangiji ta'ala ya ba su abin da suke so a duniya saboda ka riga ka share musu hanya. Magabata haka suke ma waɗanda suke zuwa a gari ne, to he su dage abin da za su yi a garin, ko da ba za su ci gajiya ba, to 'yan baya su mene. Ai shi Annabi Ibrahim yayi lokacin da ya je aje matan shi a Makka, ba ne aje ta wurin ba ɗan adam ba komai. Lokacin da ya zo ya ce rabbi inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram, ya ce rabbana liyuqimus sala faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Ba haka ya ce ba? Ya Allah ya kasa dandazon mutane duk su je su tare a garin, ka sa musu arziki kaza da kaza da kaza. Ya a wani wurin ya ce warzuqu ahlahu min ath-thamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Yace Allah ina so ka azurta su da dukkan dangin kayan marmari da dukkan abin da za su nema kar su neme shi su rasa, amma ina so wannan ka tsaye da shi kawai ga waɗanda suka yi imani. Allah ya ce a'a, wa man kafara, har wanda yake tare da su kafiri in dai a yankin yake shi ma zai ci albarkacin su, albarkacin masu imani kenan. Wannan addu'a Annabi Ibrahim ne. Yanzu in ana magana ka je ka samu hutu, ka samu natsuwar zuciya, ka je Saudiya, abun akwai yadda za a misalta shi. To ka gani wannan duk addu'an ne ba da Annabi Ibrahim yayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Ibrahim ne yayi magarin Makka addu'a ta albarka, ni kuma yanzu zan magarin Madina addu'a. To yanzu Madinan ya kake ganin ta ita ma? Aqra bin Habis me ya ce? Wal madinatu khairul lakum. Wallahi Madina ta fi muku alkhairi. Lokacin da ma sallam bai fa musulunta ba, ya zo zai wuce ne ya ce sannan kusa Annabi Muhammadu, ya ce ku ƙirga tumaki 400 ku bashi. Ya ce iye, sai ƙwarai je ka kaɗa ka je da su. Ya je ya kaɗa awakin nan, ya je ƙofar ganuwan garinsu, ya hau kan ganuwa, ya miƙe tsaye, ihu ya kirari. Suka ce akara ya aka yi, ko dai jinni ne ka samu tabuwa ne? Ce ina, wallahi ku tafi Madina, wal madinatu khairul lakum, manzon Allah na can yana raba kaya, bai tsoron ya talauce. To yanzu ya kake gani in ka je garin Madina? Ɗaliban ilimi sun san menene garin Madina. Idan wannan littafin Ƙurɗubi ne, mujallad 10 ne. Yanzu a nan Najeriya kila ka iya samun shi ₦150,000. To idan ka tasa ka tara maka za ka iya jin shi 200,000 ko 300. Ka ji nan ai da sauƙi ko? To idan ka je Madina kuma sai ka ji shi kila 25,000 ko 30,000. Madina, wal madinatu khairul lakum. Jama'a mun gane ko? Wannan yana daga cikin abin da waɗancan magabata suka yi ma ainihin gari addu'a ko 'yan baya da za su zo. Wannan ana da buƙatar haka. Amma wai idan aka gari an aka ga ana ta fuskantar matsaloli, ana ta kaza, ana ta kaza, sai ka ji an ce to ko dai magabatan garin sun taɓa tsine magarin nan ne. Wallahi wani lokacin haka zaka ji mutane suna tattauna. Idan an ga ana ta gamuwa da matsaloli, sai ka ji ana cewa to tsakanin Allah magabata kuma a ce su tsine magari, waɗannan sun zama magabata. A sai dai yan fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata. Yan in an ba su dama dama su batawa suke ba gyarawa ba. Allah ya kiyaye. Saboda haka an fi so mutum ya ainihin kintsi da tanaji na waɗanda za su zo baya. Kai musulmi, abin da ake so sacrifice ne rayuwarka. Ka yi abin da 'yan baya in sun zo za su ce Allah ya shi albarka ya saka da alkhairi. Ba su zo su ce wallahi mu dai ba mu yafe ba irin wannan gini da tsari da aka yi mana. Abin wallahi zai bi, abin zai bi, Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan yana daga ciki. To shi yasa Allah ya ce wa ma alatnahum ko alitnahum ko alatnahum, watan ma anqasnahum, ba mu rage ba ko ba mu ainihin tuzartar ba da wani abu da suka aikata su waɗancan. Amma kullum ri'in, kowane mutum, bima kasaba rahin, ay kullu nafsin bima kasaba rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaaluna 'anil mujrimin ma salakakum fi saqar. To shine ainihin kullum ri'in bima kasaba rahin, kowanne mutum ana danganta shi da irin abin da ya aikata ne. Duk da wasu malaman suka ce wannan ma'anan tana komawa ne zuwa ga 'yan wuta. Kowanne ana bar mai abin da Yake da shi. Wannan manufar tana nufin cewa shi wanda ya yi mummunan aiki, mugun aiki, to shi ma ba cewa aka yanzu za a yi mai irin yadda aka yi ma mai imani ba. Misali, mai imani an haɗa shi da zuri'an shi ko? To sai a ce ɗan wuta shi ma sai a haɗa da zuri'an shi. A to shi yasa aka kawo wannan, suka ce nan gurin wani istisna'i ne Allah yi. Kullum ri'in bima kasaba rahin. To inda za ka gane tafsirin wannan, sai ka ce ka koma can suratul qiyama ko kullum ri'in kullu nafsin bima kasabat rahina illa mene ashabul yamin. Sai ka ce kowane ɗan adam ana jingina shi, ana manna shi, ana kulle shi ne jikin abin da ya aikata shi kadai, illa ashabil yamin, sai dai kawai yan aljanna ne ba su kadai ke cin gajiyar abin da suka aikata ba, zuri'arsu da suka biyo su da imani sukan ci gajiyar abin da suka aikata gidan duniya. Ya fita? Mun gane? Kaga wanda ya zama ya mugun aiki, shi ba za a yi mai wannan hukuncin ba a ce to a tattaro iyayen da 'ya'yan da matan duk a haɗa su a cusa su ta. A'a, wannan kullum ri'in bima kasaba rahin, ai kullu nafsin bima kasabat rahina. Shi a nan shi kadai zai fuskanci abin da ya aikata na mummunan aiki. Kai ba, a'a, hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-ara'iki yattaki'una kenan. Allah ya ce su ‘yan aljanna su da matayensu da ‘ya'ya da iyaye da abokan arziki duk za a haɗu sai a ci wannan abin. Kaga dai abin yana nan a ɗan wani hoto da Allah ke nunawa a gidan duniya. Idan mutumin kirki ya samu ɗaukaka, kowa daga cikin dangi yakan shaida, ko ba haka ba? Amma idan mutumin banza ne ba, sai ya tashi ba ku ƙara jin labari, ya je canza lambar waya, ko ba haka ba, ya canza jiha, sai ya samu wata can. In da a nan gida an mai aure ladar fatanya, to zai bar uban da ita ko dangi da 'ya'yan, sai ya je samu wata can tantiriyar 'yar bariki ce, sai ya aure ta, ba wanda zai san ina yake. A je a yi ta rayuwa ana sheƙe ayana ana masha, ko ba a yin haka? A ai wannan ba ya ja aya ba ko ya ja. Allah ya samu dace. Kaga ai a nan duniya ma Ubangiji ta'ala ya nuna mana, sai kaga mutum malam gaba ɗaya wai shi wanda Allah ya kaddara su sun taso ne a tsatso ɗaya, to su ne yanzu ke nufin Allah bai iya mai tsari da zaɓe ba, saboda haka bai san su. Yanzu shi tun da ya taka wani steps a rayuwa, to yanzu shi ne zai jawo ma kanshi abokan da suka dace da shi. Wancan zaɓin Allah bai so, bai son uwan, bai son uban, bai son sauran dangin matar da aka yi mai bai so, sai je samu tantiran baraki, shi kenan sai a ci gaba da bariki. Kaga wannan ai daga gani ka san dama ba a kama hanyar da za ta bulle ba, ba ta bi daidai ba. To wannan shine ake nuna mana, kullu nafsin bima kasaba rahin, ai kullu nafsin bima kasaba rahinatun illa ashabul yamin. Sai dai yan aljanna su suna zama a wani matsayi, matsayin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake ainihin kai su, su da iyalansu a irin wannan hali. Mun gane ku? To wannan a ɓangaren abin da ya shafi ainihin uba kenan, ko head of family ko household, to shine ake yin wannan. A kuma wani ɓangaren suka ce ana samun vice versa, shine ya kasance shi uban ne zai ci albarkacin ɗan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa daga riwayan da shi ma ɗan Abbasin yau ya ce wani mutum zai ga Ubangiji ta'ala yana ɗaga darajar shi, yana ɗaga darajar shi, yana ɗaga darajar shi, sai ya tambaya ya ce fa anna li hadha, ya aka yi na samu irin wannan ɗaukakan? Yana cikin kabari kenan, sai ga Allah na ɗaga darajar shi, yana ɗaga darajar shi. Wata riwayan ta ce a aljanna ne aka je za a ga wannan. To amma riwayar dai ta fi fa'idantarwa cewa a kabari ne zai ga wannan ainihin ci gaban, zai ga wannan darajar. Sai ya ce fa anna li hadha, wai ina na samu wannan abun? Sai a ce bistighfari waladaka laka, ai ka samu wannan matsayin ne kake ƙara ɗaukaka daga istighfarin da ɗanka ke maka. Jama'a mun gane ko? Kaga da wannan ne he mu je kan haƙƙin iyaye akan ƴaƴansu bayan sun mutu. Wani sahabi ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma haqqu, menene haƙƙin iyayen ɗayanmu akan mu bayan sun rabu? Ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To he kirgo mai wasu abubuwa. Daga cikin abubuwan guda bakwai ne, amma lokaci yayi. Ɗaya daga ciki za mu ɗauko shi ne muhallin shayin.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ya rage maka na haƙƙin iyayenka yake wuyanka har yanzu zaka saukar shine yin musu addu'a da nemo musu gafaran Allah. Mun gane ku? Kaga shine wancan hadisin ai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata Ibnu adam in qata'a amaluhu illa min thalath. Wannan ruwan ai an fi sanin ta ko? Akwai wadda ta zo illa min ashirin ne ai, sai 10. To amma da wancan din da wannan duka dai a shahid din waladun salihun ya da'u lahu, ɗa na ƙwarai wanda ya bari yana musu addu'a. Wasu malaman suna da fahimtar faɗin Allah ta'ala da ya ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa ku bauta mu amma iyaye ku kyautata musu. Ani ibuduli wa bil walidaini mene? Suka ce yayin da mutum ya bauta ma Allah amma bai ma iyayen shi addu'a ba, Allah bai son wancan bauta. Tunda da Allah ya tashi kawo bauta mishi ya kawo kyautata ma iyaye, dan ya ce anishkurli ne wa liwalidayka ilayya al-masir. To in ka bauta ma Allah iyaye kuma sai kai musu addu'a. Shi yasa aka kawo sigan addu'a ma a cikin Alqur'ani ya ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة سيتي وقل رب ارحمهما كما ربياني. Kaji Ubangiji ta'ala ya baka sigar addu'a ka ce rabbir harhuma, Allah ka ji kansu ka kaunace su kamar rabbayani saghira, kamar yadda suka ji kaina suka kaunace ni ina dan kankani ina zanin ka riƙa musu wannan. To wannan yana daga ciki mutum zai riƙa samun daraja a cikin gidan aljanna. Amma daga ina? Bistighfari waladaka laka, saboda istighfarin da ɗanka ke maka. Kaga kafin ɗan ya gane zai ma uban shi istighfari, dole sai uban lokacin da yake raye, in sun rayu da ɗan ya nuna mai tarbiyya ta ƙwarai, tarbiyya ta addinin musulunci. Amma in ya sake shi gari layi ya biyayi da sauransu su mai tarbiyya, to kaga zai wahala a samu ɗan ya tasa yana ma mahaifin shi addu'a. Jama'a mun gane wannan aya. Lallai akwai sauran ƙarin bayani akan abin da ya shafi irin wannan gaban a rayuwa wanda ya kamata mu haskaka mu junanmu. Dan da yawa daga cikin mu nan iyayensu ba su duniyar nan. Kuma ya kamata a ce su yanzu sun zama ma iyayensu gata wajen nacewa wajen yin addu'an kuma da ta dace su yi wadda Allah yake so zai amsa. Saboda akwai wasu addu'o'in da ake Allah ba zai anshi waɗannan addu'o'in ba. Amma dai za mu dakata a nan, ƙarin bayani da ƙarin fashin baki akan wasu abubuwa mu tara gobe insha Allah za mu ji abin da muka faɗa wanda ya zama daidai Allah ya ba mu lada, inda ne kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya gafarta mana. Ga wasu tambayoyi kamar haka. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ƙara mu lafiya, Allah ya kare mu da lafiya gaba ɗaya. Tambaya, wai malam sallar alfijir ba a mata karatun sura sai Fatiha a ɓoye? Shine yana nufin raka'atayil fajr ko? Wannan raka'atayil fajr an ruwaito riwayoyi sun kai guda uku a kanta. Na farko, kamar yadda ka ji, gwargwadon abin da Nana Aisha take iya tunani da ganin lokacin da aka ɗauka shine take ganin bai wuce Fatihatul kitabin ba, amma tana da shakkan anya Fatihan an kai ta ƙarshe ko kuwa, kun gane ko? Shine malamai suka tafi akan cewa a iya Fatihan kaɗai ta halasta. Sannan kuma akwai riwaya ingantatta daga ɗan Abbas daga Abu Huraira, manzon Allah yana karanta ainihin qul ya ayyuhal kafiruna bayan Fatiha a raka'ar farko, a raka'a ta biyu karanta qul huwallahu ahad. A wata riwayan kuma ta ɗan Abbas ɗin ne, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan Fatiha yana karanta qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub wal asbaq wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu. Kun ga wannan ita ce ta cikin suratul Baqara ko? Sai kuma ta cikin suratul Al Imran, ita kuma qulni amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbaq zuwa ƙarshe. Wannan ya tabbata yana karanta su. Saboda haka duka sai kasance ka siffantu da yin abin da ake ce mai ikhtilafu tanawwu wajen malaman usul. Wato yau in kai wannan, yau kai wannan, gobe kai wannan, jibi kai. Allah ya samu dace.
Yake cewa malam, mutum ne yake fama da ciwon haƙori mai kogo, yakan sa magani a cikin kogon idan an sha ruwa da kuma lokacin sahur. Idan ya sa maganin lokacin sahur yakan kai har zuwa azahar ko la'asar, amma maganin ba ɗaci babu zaƙi, amma idan miyau ya taru masa yakan haɗiye ko kuma ya zubar. Malam, menene hukuncin? To, ka riga ka ce maganin ga yanayin nau'in yadda yake ciki kuma bai zama abinci ba gaskiya. Kamar yadda ake cewa tozali ne misali, in ka sa tozali kai kaki can rana za ka iya ganin shi a kakin ka ko? To kila akwai wani zai iya wucewa kuma wani za ka iya tofar da shi. To kaga yadda malamai suka ce babu wani hukunci na abin da ya shafi karya azumi, kuma wannan lalura ne. Shi ma kila tozalin zai kasance lalura ne. Wasu ma suka ce a ba ma laluran ba, kwata-kwata tozali halas ne ma mutum ya sa, babu wani abu da zai zo ya shafi azumin shi. Wannan dai shine za mu ɗora fatawan akan wancan insha Allah ta'ala. Muna fatan babu komai, tunda ba ganganci ba ne, rashin lafiya ne, kuma wannan maganin ba abinci ba ne. Kawai faɗin da kai cewa yana da ɗanɗano, kuma wani lokacin ka tofar, wani lokacin kuma yadda dai gudanar ɗabi'ar ɗan adam take. Fatan mu dai insha Allah babu wani abu. Ya ce bayan sallama ya ce ya kamata, ok, Allah ya ƙara mu lafiya, amin, da imani. Allah ya kare mu da lafiya da imani. Me hukuncin masu ware makabarta a garin ga kuma makabartan musulmai, su kuma su binne mutum a gida ko kuma a jikin masallaci ko kuma su samu wani wuri daban su binne? To, ɗazun ake bani labari akwai wasu mutane a garin Kudan. Mai bani labarin ya tabbatar mun a Kudan suke. Wai su mutanen a yanzu maganar da ake yi, idan mutum ya mutu sai dai daidai inda yake kwance za a kau da gadon nan, za a kwakula sai a mai kabari. Sannan kuma su ‘yan wa aqimu salata ne wa atu zakata. Kiyama ɗin nan da suke nufi shine a tsaye da sallah a daina yin ta kwata-kwata. Ƙiyam a ƙim ƙim, kun gane? A tsaye da ita tsaf. Yanzu an ce kai tsaya, mun gane? To irin wannan tsayawa ba tsaye da sallah ba, wai a ba da haƙoƙinta da musulmai suka sani. Kaga duk wanda aka ce aqimu salata ya san cewa sallah a tsaye da ita wajen ba ta haƙoƙinta ko? A'a, su a tsaye da ita a daina yi, ba sa yin sallah. Sannan aka ce a garin wai yarinya in dai ta kai shekara 4 ba za ka taɓa ganin ta a waje ba. Ba yadda za ka taɓa ganin mace. Mace da aka ce wai shigarta ko shiga biyu ne ko uku ko menene ake cewa, shine shigarta gidan ubanta lokacin da aka haife ta, sai shigarta ɗakin miji, sai shigarta kabari. Shiga uku kenan ko? To ba za ka ga wani shiga na huɗu ba. In dai sunanta mace ta kai wannan lokacin, to shikenan ta gama bayyana a ganta a waje. To kuma aka ce garin a alamu suna da tattalin arziki, dan aka ce babu wani gida face sai ka ga shi daidai gwargwado ginanne ne da irin yadda ya dace da tsarin zamani. Sannan kowane gida za a ga wannan solar dai da ake amfani da shi, akwai mai ƙarfi standard wanda 24 hours bai da matsala. Watan suna da dai ƙarfi ta hanyar tattalin arziki, amma bautar Allah kwata-kwata ba sa yi. Kaga wannan za mu ce kila in tambayan taka da kai to ta ɗebo irin wannan yanayin ne ciki. Kuma aka ce su ba su da wani tufa sai fari kaɗai. Kaga dai wannan dai ba addinin Allah ne da ya aiko Annabi Muhammadu ba. Allah ya kiyaye. Saboda haka mu gaskiya ba mu san wani hukunci ba da ake cewa wai a birne mutum a wani wuri ba a makabarta ba. Hasali ma idan aka birne mutum a wani wuri ba makabarta ba, in dai wurin gida ne, to ya tashi daga sunan gida ya koma makabarta. Yanzu maganar sallah a wurin kuma ta tashi, sai dai a je wani wuri ko da a ce matan gidan ne. Kaga an samu matsala kenan. Ko da ko bari ne, in ya kai wata 4 ba a rufe shi cikin gida. Dan ana rufe shi to wurin ya tashi a makabarta ya koma mene? A ya tashi a gida ya koma makabarta. Kuma bari in dai an mai ya kai muddatin nafi, bari ya kai lokacin da ake aiko mala'ika ya busa mai rai, ba shi ba ne wata 4 ko? To daga wannan lokacin Idan aka yi shi, malaman musulunci kamar Imam Muhammad bin Salih al-Usaimi ce za a yanka mai aƙiƙan shi, za a yanka mai rago shi wannan barin, za a sa mai suna, za a mai sallah, a mai likafani, a kai shi makabartar musulmi. Wannan shine hukuncin shi, ba wai a yadda shi ba. Allah zai tashe shi a matsayin cikakkiyar halitta mai rai ranar tashin alkiyama da sunan da aka raɗa mai, yi ilhaƙin shi ga iyayen shi, kamar yadda muka karanta wannan aya. Mun gane ko?
A karon kallon wasu a bayan gida suke rufewa.
Ai duk dai gida ne, tun da gashi an ce bayan mene, wani lokaci abin zai ƙara faɗaɗa a ce wannan bayan gidan ya kasance cikin gida,
Gida.
Ɗan
wanda abin da ke faruwa ke.
likafanin nan ma ba za a akwai wanda na gani ni ɗin nan a muka ajiye muka tsumma aka goyo.
Na tsamma likafanin ma an gasa ɗan abin da za a samu. Allah ya kiyaye. Wannan ya ce salam, kuskure ne wannan. Salam ba kuskure ne. Mu a musulmi ba mu da wani abu salam, ko irin wannan abin da ake abbreviation na sallama ba mu da shi kwata-kwata.
Na'am.
Cikakkiyar sallama gare mu. Mun gane? Malaman musulunci sun yi rubutu akan wannan salam ɗin da ake yi. Ma rubuta alaikum salam, shi ma ya abbreviation, kuskure ne, duk ba daidai ba ne. Ka cika in dai kana so ka samu lada. Amma wannan da ka faɗa to ba sallama ba ne, wani abu ne na fashion dai kai yawa, babu lada a cikin shi. Allah ya kiyaye. Ya ce malam, ya ce yana da tambayoyi ne akan haka. Ya ce a karatunka na jiya ka nuna rashin ingancin DNA test wajen gano wanda ya yi ma wata ciki. Ƙwarai kuwa, saboda burkaji shi bincike akan wannan da za a ce ana so a gane kes ɗin, za a gano shi ta wannan hanyar shi wannan yi ciki. Idan an ɗibi cells ɗin jikin wannan jinjirin, aka ɗibi cells ɗin jikin shi wanda ake tuhuma, matuhumin kenan, aka kai aka gwado, aka gane haka ne, to insha Allah shi wannan da ake tuhuma a zo kuma a ɗebi cells na wasu duk wanda suka kasance sun tsiro a dangi ɗaya ne, misali sun haɗa kaka ɗaya ma, ƙaramin takadiri kenan, a ce tushensu kakansu ɗaya ne, a ɗibi nasu duka ko sun kai 1000 ne ko 100,000, sai an samu abin da aka gano nashin da ake tuhuma haka nasu duka daidai ne. Yanzu waye za a gane ya yake nan? Shi sai Islamic law ta yi rejecting ɗin wannan abu, ta yi rejecting ɗin wannan, ba a disclosing ɗin wannan case ɗin da wannan DNA test ɗin a musulunce nake nufi, mun gane, a musulunce. Amma kaga abin da ya shafi a dokar wanda ba musulunci ba, su sun yarda da wannan za a iya yi ko to, amma gaskiya musulunci bai yarda da wannan ba, saboda akwai rudani a cikin al'amarin. Tun da dai za a iya abin da aka gani ko sun kai su nawa, in dai wannan ɗin mutumin da ake tuhuma yana da dangantaka da su, duk za a ga iri ɗaya ne. To kaga za a iya yin hukunci ga wanda bai ji ba bai gani ba. To kuma Sallam ya faɗa ya ce udul huququ bi shubuhati al hudud bi shubuhati, ku tunkuɗe haddodi in an samu shubuha. Me ake nufi? Wannan DNA test mecece? Shubuha ce. To yanzu kaga idan aka je ana shari'a akan wannan, aka samu defense lawyer da ya zo da wannan, tunda shari'ar kotun shari'ar musulunci tana gudana ne akan shari'ar musulunci, qala Allahu qala Rasulillahi qala sahabatu, laysa bi ba kan abin da take gudana kenan ba. DNA test musulunci ne. To kaga shi in ya zo da wancan hadisi ko asari, udul hudud bi shubuhati, wannan hujjar tashi ƙwaya ɗaya za ta ruguje wancan binciken da aka yi. Saboda an ce ku ingije mene haddi da shubuha, duk haddin da aka ce akwai shubuha kan shi to ku kore shi. To wannan ko abin yana da shubuha, kaga dole a kori wannan ƙara, ko ba haka ba? To kuma da dama an kore ta. Dan ni na san akwai wanda ya rubuto a cikin abin da zai yi na project, sai ya rubuta zai yi rubutu ne akan DNA test. Gaba ɗaya professors na Islamic law sai suka haɗu suka ce to, suka yi shawara suka ce to ai musulunci bai da bukatun aje a yi mai bincike a DNA test, sai dai je public law, private law da sauransu, amma dai Islamic a ba mu da buƙata. Ka gane ko? Saboda haka wannan gaskiya shine kaji wancan shubuhan ita ce daga ciki. Yanzu haka ana nan a bincike, I'm part of them, na binciken Wancan abin shine na farko kawai da nake faɗi maka yanzu wanda kwakwalwarka za ta iya kamawa, wanda aka iya ganowa. Akwai wasu gharar a ƙarƙashin ƙasa wanda za a iya tura wancan abin. To kasan kuma shi profession me suke cewa is mene? Ha? Profession is mene?
Kai dai layin ku ne.
Ha? Ba ku gane ba kenan. Su masu yin wannan binciken ba kayan su ba ne? Na? To bai kai matakin yadda za a amayan ma al'umma ko ya same shi a arha ba. Mun gane? Saboda irin wannan kun ga abin da ake fuskanta da shi shine korewa da tabbatarwa, ko ba haka ba? To irin wannan korewa da tabbatarwa mu yanda aka koya mana, to bai halasta ka sake shi haka arha ba a mutane. A'a, yanzu shi idan defense lawyer ya ji ko plaintiff idan ya kama wannan abu, ai kaga ya samu a arha kenan ko? To ai kaga abun bai zama kuma eh mana.
Allah ba da lada.
Eh, shine ai. Saboda haka to wannan dai shine zan iya faɗi maka wanda za ka iya fahimta. To ya ce to malam, sojoji suna yin amfani da DNA test idan aka yi yaƙi aka karkashe su suka ƙone wajen gano ƙonannun sojoji da dai daidai. Ga nan dai rubutun abun nan da yana nufin idan aka yi wannan za a iya yin bincike ta hanyar wannan abun cells ɗin, sai a gano wannan abun da ake so a gano ko. To kaga wannan daban ne. Ni wancan ina faɗi maka cewa wajen gane wanda ya ciki ko, wato wanda za a danganta wannan ɗan da shi, shine bayanin da muka yi, amma a wata hanyar wanda za ta nuna wani abu wanda ba wannan ba, to kaga ba wannan ɗin ba ne, kuma wani abu ne daban. To shi kuma ba zan iya cewa komai a kan shi ba sai in irin abin ya zo gabana na iya yin bincike na ga menene yake kunsa akan abin. Sannan wannan yake cewa malam, bayan ya gabatar da cewa matan aljanna suna da siffa ta baƙi uku, fari uku, ƙiba uku, rama uku. Malam, menene fari, siffar ƙiba uku da rama uku ko? Jiya na faɗi guda biyu ne, na ce sauran a laluba ko? To ai shi ne abin da ya kamata kenan a riƙa yi, a riƙa ƙara ma juna ƙarfin gwiwa da ƙaimi da a je a ci gaba da bincike. Ƙila sai a riƙa samun wasu bayanan wanda ƙila ni ban kai gare su ba, wasu za su riƙa kai gare su, sai a ƙara ma juna sani, ko ba haka ba? Amma dai gaskiya abin da ya sa na yi utilizing ɗin ga kalmomin da suke bakina na ƙi faɗi, saboda kaman su ƙiba ukun da rama ukun, wasu malaman suna gani kamar idan mutum ya saki baki yana faɗin su, to kamar za a iya cewa ya yi rafasu a ciki, kamar ya yi batsa. To kuma kun ga batsa a cikin watan Ramadan haramun ce, tana taɓa janibin azumi. Mun gane ko? To amma yanayin waɗannan da kaga an ce ƙiba uku, rama uku, yanayi ne irin na siffar da Ubangiji ta'ala yake halitta mace. Mun gane ko? Yanayin yadda wasu wurare an fi so su yi ƙiba su tudu, wani wurin kuma an fi so su yi rama. To ina ganin ƙila da wannan adireshin za ka ɗauki layi, za ka je inda kake ko ba haka ba? Shi ne Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ya datar da mu. Muna fata Ubangiji ta'ala ya yafe mana, ya sanya mu daga cikin yantattun wannan wata. Rabo da Ubangiji ta'ala yake yi a wannan goman ƙarshe musamman na ninninka gafara da arziki. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya ninninka mana arzikinmu, buƙatunmu da muka tasa na alkhairi Allah ya biya mana su. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara ma wannan gari albarka, ya ƙara ma ƙaramar hukumar albarka, ya ƙara ma jihar albarka, ya ƙara ma ƙasan albarka. Allah, muna roƙon ka ƙara saukar mana da arziki mai yawa mai amfani a ƙasar nan da jihar nan da ƙaramar hukumar nan da garin nan. Abin da ka saukar na arziki, Allah ka ba mu ikon cin gashi gajiyar shi. Allah, duk abin da ka kaddara namu ne, kar ka kaddara ya je hannun azzalimai. Allah ka ba mu shi ta hanya mai sauƙi da za mu ci mu ji daɗin gode maka ya Allah. Duk cikan mu Allah, mu bayan ka ne, mun yi imani da kai, kai kaɗai muka tasa muna bauta ma, kai kaɗai muke roƙo. Allah ka yarda da mu, ka yarda da ayyukanmu. Allah, kana ganin matsayin da muke, ka san halin da muke ciki. Ubangiji ta'ala, ka kawo mana ɗauki daga gare ka.
Ta haƙuri da iyali da karɓar hore mana. Ubangiji ta'ala, muna roƙonka Allah ka girmama mu da matsayi mai girma a wurinka. Allah ka haɗa mu da zumratu, watan tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Iyayenmu da malumanmu wanda suke raye a cikin su da shugabanninmu, Allah ka ƙara musu imani. Allah ka ƙara ƙarfafa musu imani, ka ƙara ƙarfafa musu gwiwa a wannan addini naka. Abinda suka rasa na alkhairi Allah ka biya, abin da ke da musu Allah ka yaye musu. Wanda suka riga mu gidan gaskiya cikin su, Ubangiji ta Allah ka yafe musu. Allah ka anshi bakuncin su, ka haskaka musu makwanci. Abinda suka aikata na kure Allah ka shafe cikin takardun aiki, inda suka yi daidai Allah ka karɓa. Marasa lafiyar mu, Ubangiji subhanahu wataala ka ba su lafiya. Garkuwa hatsarin da ya yi, na samu labari na yi kuma tabbatacce cewa ƙoƙon gwiwan ne ya fashe, to yanzu sai an canza wani. Kuma yadda na tattauna da wasu masana harkan, lallai suna faɗin cewa canza ƙoƙon gwiwa ana dacewa, amma rashin dacewan shi ya fi. To muna roƙon Allah ya sa a dace. Abin da yake fuskanta irin na zafin janta da ciwo da wannan jarabawa da Ubangiji ta'ala kawo mai, Allah ya sa kafara ne. Muna roƙon Allah ya tada haƙarƙari da shi da wanda suka samu wannan haɗarin. Allah Maɗaukakin sarki ya yaye musu wannan cuta, ya warkar da su, ya tashi haƙarƙari, ya sanya aikin da za a yi a yi shi a dace. Ubangiji subhanahu wata'ala, dukkan abin da suka ɗauko na aikin alkhairi a farkon watan, Allah ya riskar musu da shi har ƙarshen watan. Allah, abin da suka yi na daidai Allah ka karɓa, inda suka yi kure Allah ka yafe musu. Muna roƙonka subhanahu wata'ala ka yarda da mu, ka yarda da ayyukan mu. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اننا نسالك باننا نشهد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. انت الرحمن فارحمنا بقرانك الكريم، والغفار فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. سبحان ربنا رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.